Allahu akubar rayuwa, Allahu akubar rayuwa. Ni Murja, akan wannan matar ce da ta fito take ta cece kuce a kaina. To da na tashi ban yi ƙasa a gwiwa ba, na je har inda take nan titin Audu Kuce Brigade dan na tabbata shin menene ma dalilin da yasa take wannan maganganun a kaina. Wallahi tallahi sai da kwalla ta zubo min da na ga yanda ake rayuwa. Idan ka ga rayuwa, rayuwa a bar tausayi. Wallahi tallahi sai da na kusa kuka. A maimakon in ce wani abu ko kaza, wallahi jikina yayi sanyi na taso. Ni kuma kun san a rayuwata mutum ko nama na yake gutsira yake ji, har in dai na same shi yana da abin tausayi ko kuma yana da wani naƙasu, wallahi sai na tausaya mai a cikin rayuwa. Abin da na gani, no need in faɗe shi a social media, saboda in aka ce mutum abu ya danganci iyaye, ni duk abin da aka ce ya danganci iyaye da wani abu da sauransu, wallahi ban shiga, saboda ni na san darajar iyaye. Za ku kula duk rigimar da nake yi a social media, ƙarya ne in fito in ce cece ku ce akan iyayen mutum ko wani abu. Ba na irin wannan, saboda duk wanda ya fito ya ce kaza, ya ce kaza akan mahaifana, ba zan ji daɗi ba. Shi yasa duk abin da zan yi, mutum tsakanina da shi muke yin sa ko wani abu. Kun san uwar ɗakin ta dai, wannan Anti Hauwa ɗin, muna tare da ita, muna ɗan mutunci da ita, muna gaisawa haka dai sama sama, ba sosai ba. Da kuma wannan ɗayan Gambala, duk abokan mutunci na ne, amma fa ba sosai ba, saboda inda ake yin rayuwar ce akwai bambanci. Ni ina gefe irin haka. Wallahi tallahi allura ake yi mata, irin wannan allurar ta buguwa ita ake yi mata a cikin rayuwa da ita dai ba dai sai na fito na faɗa ba, tunda na riga na ce muku sirri ne da ya danganci cikin gidan iyaye. To duk abin da ya danganci cikin gida, ni Murja bana shiga, bana shiga hurumin iyaye wallahi, saboda ni a rayuwata ta duniya zan iya maka cin mutuncin da baka taɓa tunani ba, amma fa ba zan taɓa cewa iyayenka kaza ko kuma iyayenka sun yi kaza, saboda inda a san ran iyayenka ne ma ba za ka fito social media haka na irin wannan abubuwan ba ko kaza. Duk wanda kuka ga yana wannan abubuwan a social media ba da san ran iyayensa ba. To no need ka zo ka ce mahaifin mutum kaza, mahaifin kaza, mahaifin mutum kaza ko kuma wani abu da dai sauransu. Ni dai anan nake cewa na ga abin tausayi a game da waccan da ta fito tana magana, something ko pop ake ce mata ko menene, I don't know dai, tunda ni ban taɓa tsayawa na saurare ta ba gabaki ɗaya ko wani abu. Amma dai anan addu'ar da zan yi mana gabaki ɗaya, da ni da ke da ma saura, Ubangiji Allah ka shirye mu baki ɗaya. Allah ka ba kowa mafita a cikin rayuwarsa. Allah Ubangiji ya baki abin da zaki dinka yi saboda ki daina irin wannan yanayin rayuwar da kike ciki. Allah kuma ya yaye miki wannan mugun shaye-shayen da har sai an yi wa mutum allura, allura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Murja, ku duba ku ga wannan wata irin bakar rayuwa ce muke ciki. Wallahi tallahi mata, ya kamata mu yi wa kanmu faɗa a rayuwar duniya, saboda da kaɗan da kaɗan mutum yake haurawa har wancan, billahi lazi. Amma rayuwa cike da tausayi, wallahi sai da na yi mata kuka. Amma ina, sai dai mu ce Allah Ubangiji ka shirye mu baki ɗaya kai.